Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci kuma cikin wannan shafi ta My Grassroots. Shafinmu ne wanda yake muke koyar da abin da ya shafi huruful hija'iyya ko kuma yaren Larabci. Sai dai mun faro daga tushen yaren kenan, yadda ake karatu kenan, ma'ana huruful hija'iyya daga alifun har zuwa ya'un. Muka zo muka nuna yadda ake rubuta su, yadda ake bambance su da dai sauransu. Sannan muka zo muka fara wasila, muka fara da abin da ya shafi alfataha, ma'ana fataha kenan. Muka zo muka ba da wasu misalai. Insha Allah yau ma nan ne za mu ci gaba wasu misalai a cikin su shi fataha ɗin kenan. Sai dai wannan karon za mu ɗauki haruffan ne a cikin ma'ana kalma kenan. Ma'ana ba irin wanda muka yi a baya ba, wanda muka ɗauki haruffan ɗaiɗaikunsu muka nuna yadda ake furta su. Wannan karon kuma insha Allah za mu nuna su ne a cikin rubutu, cikin kalma, sannan mu zo mu dai rubuta wasu abubuwa wanda mai karatu zai iya bin mu. Kada a manta, idan mutum wannan shine farkon zuwansa wannan shafi, ya taimaka ya yi subscribing sannan ya danna alamar ƙararrawa. Wannan zai ba shi dama a sanar da shi duk lokacin da aka ɗaura sabon darasi a sanar da shi. Sannan mutum ya yi liking, wannan yana ba mu ƙwarin gwiwa mu ci gaba da abin da muke, ma'ana mutane suna jin daɗinsa kuma yana amfanar da su. Idan mutum akwai abin da bai gane ba, zai iya tambaya a comment section. Kada a manta, idan mutum bai bibiyi sauran darussa ba, ya yi ƙoƙari ya bibiye su duka, akwai su a wannan shafi ɗin My Grassroots. Wannan zai ba shi dama ya fahimci abin da muke yi, domin wannan ba shi ne farkon darasinmu ba. To insha Allah kamar yadda muka faɗa yanzu misali, wannan lamun ne a farko, wannan mimun ne a tsakiya, wannan ainun ne a ƙarshe. Mai karatu ba sai mun faɗa ba, idan mutum ya bi mu yadda ya dace ya san me muka rubuta. Wannan lamun, mimun, ainun. Sannan tunda muna magana ne a fataha, sai mu ce fataha, fataha, fataha. Ma'ana sai mu ce lamun da fataha shine la, mimun fataha ma, ainun fataha a, sai ya zama la ma a, la ma a, la ma a. Wannan shine la ma a. Sannan wannan kamar yadda ake gani, ga kha'un a farko, ga ra'un a tsakiya, ga jimun a ƙarshe. Muka musu fataha duka, kha'un bil fataha, ma'ana kha'un da fataha kenan kha, ra'un bil fataha, ra'un da fataha kenan ra, jimun bil fataha, jimun da fataha ma'ana ja. Sai mu ce kha, ra, ja, kha, ra, ja. Wannan shine. Sannan kamar kalma na gaba, dalun ne wannan, kha'un ne wannan. Idan ga lamun, ga dalun a farko, kha'un a tsakiya, lamun a ƙarshe. Idan muka musu fataha, dalun da fataha, dalun da fataha shine me? Na'am, dalun da fataha shine me? Da. Kha'un da fataha shine kha. Lamun da fataha shine la. Ma'ana da, kha, la. Da, kha, la. Sannan na gaba kuma idan muka ɗauki kaman wannan mimun ne a farko, nunun ne a tsakiya, ha'un wannan kuma a ƙarshe. Idan duka muka musu fataha, sai mu ce mimun a farko muka musu fataha sai ya zama ma. Wannan nunun fataha na, ha'un fataha ha.
Sai ya zama ma na ha, ma na ha. Bari mu ƙara ɗaya sai mu yanke domin ba ma so bidiyon ya yi tsayi, muna so kowa ya kalli abin yadda ya dace. Kaman wannan ba'un ne a farko, idan muka masa fataha sai ya zama ba. Wannan ra'un ne a tsakiya, idan muka masa fataha sai ya zama ra. Wannan ƙafun ne a ƙarshe, idan muka masa fataha sai ya zama ƙa. Sai ya zama ba, ra, ƙa, ba, ra, ƙa. To waɗannan su ne insha Allah. Wannan la, ma, a, kha, ra, ja, da, kha, la, ma, na, ha, ba, ra, ƙa. To insha Allah nan za mu dakata. Mutum in bai yi subscribing ba ya danna subscribing, ya danna alamar ƙararrawa. Bissalam.